Lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi naha anin nafhi fi sharabi, ya hana busa a cikin abin sha. Wa qala rajulun, sai wani mutum ya ce alqadatu araha fil ina, ƙazanta ina ganta a cikin kofi ko kuma ƙwarai shan ruwa, amma da haka ba zan buse ba, ba zan hure. Fa qala, sai ya ce a hariqaha, to ka zubar da ƙazantar. Ina fatan fahimta, me ya ga tsinki ne a ciki ko kuma ya ga wata leda ko wani abu haka, to ka zubar da wannan ƙazantar da ka gani a ciki mana. Qala, sai ce inni la urwa min nafsin haida. Sannan kuma wai shi idan ya sha so ɗaya ba zai ƙoshi ba. Qala, annabi ce to fabnin qadaha idan an fika, in ka ga dama ka gina kofi a bakinka in zai ginu saboda ka ƙoshi, ko ka sa a bakin kai ta kwankwada kai tsaya, ya zama kofin a bakin ka yake ko da yaushe ma, idan har wannan katin bai ishe ka ba. Malai ce qala rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naha an yutanaffasa fil ina'i aw yunfakha fihi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. An samu ga Abdullah Abbas, Allah ƙara masa da ya ce naha annan nabi sallallahu alaihi naha, annabi ya hana an yutanaffasa fil ina'i, a yinga numfashi a cikin ƙwaryar da ake shan ruwanta, ruwa ko nono, abinda da yake liquid za a sha kuma mutum na numfashi a ciki, annabi ce kada haka. Aw yunfakhu fi, ko a sa a hura iska a ciki. Wannan rawahu Tirmizi wa qala hadisin hasanun sahihun. Jama'a kun fahimci wannan ko? To Allah samu dace.